Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka gani, mun gabatar da karatu akan wani matashi da yake raya cewa ya naƙalto matsayar Ibnu Taymiyya. Ya naƙalto matsayar Ibnu Taymiyya idan ana yaƙi tsakanin 'yan bid'a da waɗanda suke arna. Ya ce ya naƙalto matsayar Ibnu Taymiyya. To gaskiya mun yi bayani cewa abin da ya naƙalto ba matsayar Ibnu Taymiyya ba ce, fahimtarsa ce ko kuma matsayar malamansa. Zai iya kiranta cewa matsayarsa ko ta malamansa, amma ba dai matsayar Ibnu Taymiyya ba. Saboda a karatu ba za ka iya jingina wa Ibnu Taymiyya wannan abin da ka kira shi matsayar Ibnu Taymiyya ba, baka isa ba, wallahi ba za ka iya ba. To kamar da kuke gani, a wannan matashi ya shigo kiran waya, kuma mun ba shi dama an shiga cikin tattaunawa. Tattaunawa ta yi nisa har mun zo gabar da dole abin da baya so ya faɗa, dan ya san ba zai iya kare wannan abin ba, dole mun matsa shi sai da ya faɗi wannan. A wannan maganar, ku biyo ni jama'a don mu ga abin yanda yake dalla-dalla. Wannan maganar ta Ibnu Taymiyya da take cikin Bayanu Talbisul Jahamiyya, duk wanda yake da Bayanu Talbisul Jahamiyya ya ɗauko littafin. Wannan magana wato magana ce wacce take shamila mani'a, jami'atun mani'a. Nan maganar Ibnu Taymiyya ta fito ƙarara. Ibnu Taymiyya ya bayyana mecece matsayarsa, wacce Ibnu Taymiyya yake cewa ita ce matsayar shari'a ta musulunci idan aka sami yaƙi tsakanin ɓangarori guda biyu, dukkanin ɓangarorin guda biyu babu wanda yake kan gaskiya 100%, amma kuma yaƙi ya kaure tsakaninsu. To Ibnu Taymiyya ya ce sai mu duba mu ga wane ne ɗan baƙi-baƙi a cikin waɗannan guda biyun, wane ne baƙi wulik, wane ne ɗan baƙi-baƙi. Sai ya ba da misali, sai ya ce ka ahlil kitabi wal mushrikina, kama a sami yaƙi tsakanin Kiristoci masu bin Injila, masu raya cewa sun yi imani da Annabi Isa, suna bin Injila, su yi yaƙi da wani wanda yake bautar wuta ko yake bautar gumaka, wani mushriki ba maguje, a sami yaƙi tsakaninsu da maguzawa. Sai Ibn Taymiyyah ce to kaga a nan wanda za mu so yayi nasara, wanda za mu goyi bayansa shine wa? Su ne Ahlul kitabi, Kiristoci. Za mu so su yi nasara akan masu bautar wuta, masu bautar rana. Saboda me? Saboda waɗannan light kafircinsu bai kai na waɗancan duhu ba. To amma sai Ibnu Taymiya ya ce in za mu goyi bayan su Kiristoci ɗin, su ahlul kitabin, sai mun yi la'akari da akwai maslaha a cikin yin hakan ko akwai mafsada. In akwai cutarwa ga musulunci da musulmi, to ko Kiristoci ma ba za mu goyi bayansu ba. Suna yaƙi tsakaninsu da maguzawa masu bautar gumaka ko masu bautar rana, ba za mu goyi bayansu ba in dai mun ga cewa akwai me? Akwai cutarwa, akwai mafsada. Sai an duba an ga akwai cutarwa ko ba cutarwa, akwai amfani ko ba amfani. Sai an duba wannan. Ba kawai in ana yaƙi tsakanin baƙi wuluk da ɗan baƙi-baƙi kawai a goyi bayan ɗan baƙi-baƙi ba. A'a, matsayar Ibnu Taymiyya sai an auna da ma'auni na maslaha da mafsada, kama yanda Malam Bashir Nuhu As-Salafi yayi bayani. Wannan matashi daga jihar Kano ya fito yayi masa rashin kunya, yayi masa maganganu daban-daban, yace shi zai faɗi matsayar Ibnu Taymiyya. To sai gashi jahilcinsa ya bayyana, sai gashi jahilcinsa ya bayyana. Barin karanta wannan maganar ku ji abin da ya faɗa akan wannan maganar, ku ji yanda muka yi masa tanazul, tanazalna ma'ahu ala qawlihi, muka tafi wata magana dan ma dai ba mafita, ita ma bai samu mafita ba.
Ibn Taymiyyah ke cewa law kana al-mutanazi'an mubtilain, law kana al-mutanazi'an mubtilain. Ibn Taymiyyah ya ce da za a samu rikici da ja'in ja da yaƙi tsakanin ɓangarori guda biyu, dukkaninsu kuma ba kan daidai suke ba. To sai Ibn Taymiyyah sai ya bada misali, ya ce ka ahlil kitabi wal mushrikina, kama ahlul kitabi kiristoci, wal mushrikina da maguzawa masu bautar gumaka. In haka ta faru, ya za a yi? Idza tajadalu aw taqatalu kana al mashru'u nasra ahli al kitabi ala al mushrikina. Yace in haka ta faru, to sai mu duba, sai mu ga waye yafi kusa da mu, waye yafi nisa da mu. Kiristoci sun fi kusa da musulmi sama da maguzawa masu bautar rana ko dutse ko gumaka. Haka su za mu taimaka, su za mu goyi baya, mu kuma ƙaunaci su yi nasara akan maguzawa. Ba maguzawa za mu yi fatan su yi nasara akan kiristoci ba, saboda waɗannan sun fi kusa gare mu. Sai amma Ibnu Taymiyyah sai ya ce amma ba wai haka kawai ba, da sharaɗi, bil qadri alladhi yuwafiquhum alaihi almu'minuna, gwargwadon za mu goyi bayan su, gwargwadon dacewar da take tsakaninmu da su. Goyon bayan nasu ma shi ma gwargwadon dacewar da take tsakaninmu da su. Idan akwai dacewa 50% tsakaninmu da su, to haka ma goyon bayan zai kasance 50%. In iya dacewar da take tsakaninmu bata wuce 10% ba, to goyon bayan ma shi ma haka za su same shi, sai su yi haƙuri 10%. To bayan goyon bayan zai zama gwargwadon dacewar da take tsakaninmu. Sannan kuma Ibnu Taymiyyah ya ce idza lam yakun fi zalika mafsada, idan babu mafsada, idan ya zama babu mafsada akai. To kaga ita kanta wannan maganar ta Ibnu Taymiyyah bata kasance keɓantacciya ga ahlul kitabi wal mushrikina ba, kama yanda shi Kabirin ya raya. Wannan ahlul kitabi da mushriki na Ibnu Taymiyyah ya faɗe su ne a matsayin misali. Wannan kafin tashbihi ce, misali Ibnu Taymiyyah ke bayarwa. Yace bal law kana al mutanazi'ani mubtilaini, sai ya ce ka ahlil kitabi wal mushrikina, kama kiristoci da mushrikai suka samu saɓani. To kaga wannan menene? Wannan menene? Misali ne ya bayar. Da haka wannan maganar ta shafi a sami yaƙi tsakanin ɗan bid'a da mushiriki, a sami yaƙi tsakanin mushiriki da mushiriki, a sami yaƙi tsakanin arne da arne, duka za a duba a ga wanne ne ya fi kusa zuwa ga musulunci, wanne ya fi nisa. Ina ba da muna fahimta. A kowane ɓangare za a duba wannan. Wannan maganar ka ahlul kitabi wal mushrikina misali ne Ibnu Taymiya ya bayar, amma magana ce amma da kowa yake shiga. Saboda dalilin me? Saboda ya ce idza kana al mutanazi'ani mubtilaini. Al mutanazi'ani din kowanne mutanazi'aini ya shiga. Ina ba da muna fahimta. To amma sai Kabiru Bashir Abdul Hamid, yanzu zan kira shi Kabiru Bashir Abdul Hamid, sai ya cewa wannan maganar bata shafi al-mubtadi'a ma al-kuffar ba. Idan yaƙin ya kasance tsakanin yan bid'a ne da kafirai, a'a, wannan ba ita ce Ibn Taymiyyah yake magana ba. Ibn Taymiyyah yana magana ne tsakanin mushrikai da mushrikai. To da haka wannan maganar abin da ya faɗa kuskure ne ƙarara, kuma mafita ce yake nema ta ƙarfi da yaji, amma babu ita wannan mafitar, babu shakka ba zai same ta ba. To sai ya tsalle ce a koma waccan maganar ta Minhajus Sunnah Nabawiyya na Ibn Taymiyyah, ce a koma wannan maganar. To ita ma dai babu mafitar, saboda ba zai iya tabbatar da abin da zai tabbatar ba sai ya gutsire maganar Ibn Taymiyyah ana. To kaga wannan shike nuna cewa wato tattaunawar za ku ji ta sosai yadda za ta kasance insha Allah ta'ala. Kafin mu kira Kabir Bashir Abdulhamid, ga Dr. Sabe yana kira. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, barka da wannan lokaci, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Barka dai ba daga gari.
Eh malam, kama tattaunawa ce ta fara tsakaninmu da Kabiru Bashir Abdulhamid.
Kai, na saurara kuma na so da ɗan tsokaci ne akan wasu gaɓoɓi. Amma ba na so na ɗan ɓata muku lokaci. Allah ya saka muku da alkhairi akan Bayanan da kuka yi.
Na'am.
Wato ina so na dawo da mu kan wasu gaɓoɓi ne muhimmai.
Na'am.
Akan wannan tattaunawa da ina ga za su taimaka sosai wajen abin da ya shafi fahimtar wannan maudu'i da ake tattaunawa kai.
Na'am.
Maganar Sheikhul Islam ko matsayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan abin da ake yi yanzu na yaƙi tsakanin Iran wanda suke Rafidawa da kuma su Yahudu da Nasara, Amerika kenan da Yahudawa Isra'ila. Abun da nake so ne magana, abu na farko shine akwai game da abin da ya shafi goyon baya, yana da alaka da abubuwa guda biyu.
Na'am.
Janibi wanda ake cewa aljanibul aqadi, janibin da yake da alaka da aqida. Janibin da yake da alaka da aqida ana kallon abin da ya shafi imani. Duk wani goyon bayan da zaka yi a mutum akan addini, to dole sai ka duba ka gani shi din mumini ne na gaske wanda ya cancanci wannan goyon bayan ko kuma bai cancanta ba. Saboda Allah shine ya yi umarni da muminai su jibanci junansu, sannan kuma ya wajabta taimakon musulmi idan ya shiga wani yanayi da yake buƙatar taimako, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin ƙarshen suratu al-Anfal cewa innal ladhina amanu hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Ayin Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa in istansarukum fid dini fa alaykumun nasr. Saboda haka kenan mumini akwai lokacin da ma'ana idan dan uwansa mumini ya buƙaci taimako, dole ne zai taimaka masa saboda wannan batun na imani da yake tsakaninsu. To haka nan kuma abu na biyu da ya kamata mutum a wannan gabar ya lura da shi, ba wai akan komai ba ne dole sai ka taimaki dan uwanka. Akwai lokacin da dan uwanka mumini ne, zai iya yiwuwa taimakon ba zai yiwu ba saboda wani dalili, misali kamar taimako na makami haka, sai dai ka yi mar addu'a saboda tsakaninka da wancan kafirin akwai alƙawari. Sannan daga cikin abin da zai iya hanawa akwai dalili daga ɓangarensa shi mumini. Misali ya zama shi muminin ba akan gaskiya yake yin faɗa ba, to abin da yake wajibi akan ka shine ka hana shi, ko da kafiri yake faɗa da shi, ka hana shi yaƙi. Saboda haka goyon baya na addini dole sai mutum an yi ta'akkudi daga imaninsa. Wanda misali baya daga cikin muminai ba zai yiwu a goyi bayansa goyon baya na addini. To akwai kuma goyon baya na siyasa. Goyon baya na siyasa kamar yadda idan misali Ahlul kitabi da mushrikai suke yin yaƙi, goyon baya mutum ya nuna goyon baya ga wani ɓangare da wannan ko ga wani ɓangare, ko ma mutum ma bai nuna yake nuna goyon baya ga wannan ɓangaren saboda abin ba shi da alaka da musulmai. To wannan tabbas kamar yadda kai bayani akai yana da alaka da maslaha da mafsada. Dole sai an yi la'akari da maslaha da mafsada, sawa'un tsakanin abin da ya shafi dan bid'a ne da kafiri ko kuma tsakanin kafiri da kafiri. Idan babu wata maslaha, ya zama kuma yaƙin ba akan addini ba ne, ba akan wani abu ne na imani wanda ya wajaba a yi munasara a kai, to saboda haka ba za a yi wannan munasarar ba. Kuma wannan din rashin duba wani wannan din ɓangaren saboda misali an samu tasawi. Amma idan misali ba a samu tasawi ba, ya zama ga nan wannan ya fi ƙarancin sharri, to sai mutum ya duba ya ga abin da ya fi ƙarancin sharri. Yasa idan mutum ya duba hadisin da Tirmidhi ya rawaito akan abin da shafi hadisin Ibn Abbas akan mas'alar abin da ya shafi Yahudu da abin da ya shafi mas'alar Kiristoci da Rum kenan da kuma su Farisawa, a lokacin da aka samu abin da aka samu, Allah ya saukar da gulibatin Rum, wanda muminai suka goyi bayan su, suka so ma'ana Romawa su saboda suna da addini, saboda maslaha ce, saboda su mushrikai a lokacin suna duba cewa Farisawa idan suka yi, sun daɗe suna yin galaba akan Romawa, idan suka yi galaba kamar karfafar shirka ce. Su kuma wayannan da suke da awa cewa su masu addini ne, Allah ya turo su da addini na sama, su ma idan suka yi galaba Romawa kenan kaman karfafar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan abin shine musulmai su goyi bayan sa, ba akan wani abu ba, ba kan wani ba. Saboda haka kenan abin yana da alaka da maslaha. Haka tsakanin dan bid'a da kafiri, dan bid'a wanda yake bid'arsa kafara ce, idan ana rigima dole ne a yi la'akari da abin da ya shafi wannan maslaha da mafsada. Kuma magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akwai abin da yake nuna haka a dukkan ma'ana wurare guda biyu, sawa'un a cikin Minhajus Sunna ko a cikin wannan. Sannan abu na gaba ta biyu da nake so ne magana akai ta ƙarshe, Shine ya kamata mu yi la'akari cewa magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana yin magana ne akan abin da ya shafi ɗaiɗaiku na 'yan Shi'a, ɗaiɗaiku na 'yan Shi'a wanda hukuncinsu ya sha bamban. Amma idan muna magana misali yanzu akan misali gwamnatin Iran wanda take kan wata aƙida ta abin da ake gani na ilhadi da zindiƙanci, wanda zahirinta musulunci ne amma batininta aƙidu ne na wannan fifita imamai akan abin da ya shafi annabawa da wasu aƙidu wanda komai ne gidan su akai, wanda aƙidu ne na zindiƙai, wulat na abin da ya shafi Rafida, wanda bal wani wurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana kafirta su sama da Yahudawa da Nasara, kamar irin yan hakika ne wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya. Saboda haka ba za a lura da abin da ya shafi zahirin musuluncin su ba. Akwai wanda zai iya danganta kansa da addinin musulunci amma ya zama to irin wa'annan ma'ana maganganun na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suna nan a cikin littattafansa mabambanta, wanda yake ma'ana kafirta wasu mutane, yake nuna cewa gwandama sun fi Yahudu da Nasara ma'ana kafirci addinin su ta fuskar addini, ba wai ta fuskar barna ba. Misali kamar Khawarij, za a iya cewa misali addinin su ya ma'ana addinin su ya fi na kafirai, amma kuma ta fuskar barna mafsadar su ta fi mafsadar ma lokacin na kafirai. A'a, ma'ana wulatun Rafida da kuma abin da ya shafi wulat na Jahmiyya da kuma abin da ya shafi wulat na abin da ya shafi Batiniya ko kuma Ittihadiyya, kafircin su ta fuskar addini ya fi kafircin Yahudu da Nasara. Saboda haka inda za su yi faɗa da Yahudu da Nasara, za mu so Yahudu da Nasara su yi nasara a kansu, akan abin da ya shafi su su yi nasara akan Yahudu da Nasara, saboda wannan addinin da suke rayawa ba shi da amfani, ba addinin Allah ba ne, addini ne na bata, ba al'akari da wannan. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah maganar sa daƙiƙa ce ko akan yan biɗa da yake yin magana akai, maganar sa daƙiƙa ne, magana ne akan yan biɗa da akwai wannan akan su. Sannan kuma yana magana akan fis biɗa, baya magana akan kafircin su, yana magana akan fis da biɗa, baya magana akan kafircin, musamman maganar sa da abin da ya shafi Minhaj Sunna, yana magana ne akan cewa da za a samu, da za a kaddara cewa wasu daga ciki cewa gashi musulmai zalamatun fasaqa. Saboda haka sannan a inda ya magana ya fi bayyanar ma'ana kafircin da ma'ana biɗar da take ƙasa da kafirci. Dole ya nuna cewa biɗa ce wanda ma'ana bata fi kafirci ba yake magana akai, ko kuma guri wanda ake tunanin saɓani akai. Amma wanda suke wa'annan gulatin da ma'ana wannan din su malamai suka kafirta su, bayan da zaka yi ka faɗa haka akan su. Duk lokacin da ake faɗa tsakaninsu da musulmai, waɗannan gulatin da suke in wannan ne za a duba a gani waye ne wanda yake da ƙarfin da in yazo zai cutar da musulmai. Bi ghaddin nazar ma wannan akan abin da ya shafi cewa akan me ake faɗa. Duk wannan shi ma yana daga cikin abin da maslahar da mafsadar da ya kamata a dube ta, akan addini ake faɗan ko akan wani abu ne na daban. Wanda shi kansa ita kanta maganar mu'awana din da ake magana akai ita ma abin dubawa shi. Misali akwai maganganu na fuqaha, shin za a iya neman taimako da zimmi wajen abin da ya shafi yaƙar abin da ya shafi kamar qutta utur, wanda qutta utur ko kuma bugha ko kuma abin da ya shafi khawarij, in sun fito suna yaƙar mutane, shin za a iya neman taimako da zimmi wajen yaƙar su? Duk wannan akwai maganganun malamai fuqaha sun tattauna akan wannan, kuma haka malamai wanda la'alla shi wanda yake magana yana tattauna akai, akwai wanda sun yi wannan magana.
Mumtaz.
Sun yi wannan magana akan cewa akwai wannan abin. Saboda haka kenan abu akwai jawanibin da ake lura, ba kowa ba ne. Sannan su yanzu abin da suke na nuna goyon baya tare da Iran, mutane wasu ba sa bambance tsakanin ma'ana goyon baya na addini da kuma goyon baya na siyasa, wanda yanzu su wasu sun zama kamar ma 'yan Shi'a ba, suna gani musulmai da sauransu sun bar duk abin da ya shafi wannan din, wanda wannan mafsada ce mai girma abin da suke yi, mafsada ce mai girma, mai girma abin da suke yi.
Jazakumullahu khairan ya diktor.
Wanda suke yi.
Wannan tsokaci naka ya diktor yana da tsada sosai, tsokaci ne mai tsada. Yanzu za mu ba wa shi Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, za mu ba shi dama wari.
Saka da alkhairi.
Za mu
Allah sa shi dan uwa ya fahimci abubuwan kuma ya ƙara nazari akai. Abubuwan suna buƙatar nazari sosai, ba wai abubuwa ba ne kawai da atifa. Muna kin Yahudu da Nasara wallahi matuƙar ki, kuma mun san mafsadar da suke cikin abin da ya shafi yin nasarar Amerika da abubuwa da sauran.
Yawwa, to shi khairan. Dakta, za mu dawo gare ku bayan kammala wannan tattaunawa saboda jin ƙarashen tsokacin ku insha Allah.
Za mu kira shi yanzu, gashi ina kiransa. Amma saboda mu kaucewa wannan yanayin na hayaniya, wannan yana faɗa, wannan yana faɗa, ba a ganewa, za mu raba lokaci, za a riƙe mana minti biyar biyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Kabiru, barka da wannan lokaci.
Afwan, ai na kin kira wani ga wani ashe na kai.
Yawwa, eh, to shine muka ce ya bari bayan kammala tattaunawa, kusan tsokaci zai fi kyawu.
Ba damuwa, insha Allah.
To kama yadda nake faɗa yanzu cewa za mu raba lokacin, eh, za mu raba lokaci saboda kada a samu wannan tadakul na magana, wannan yana yi, wannan yana yi. Sai a kasa gane saƙonni. Za mu raba lokacin zuwa minti biyar biyar. Yanzu wannan minti 5 ɗin taka ce, bismillah. Ku riƙe mana minti 5.
To, a'udhu billahi wa salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Yanzu ga shi nan ina ga da 40 da 38 ko?
Da 38?
Yanzu.
To za ka gama da 43. To mu je, malam.
Da 30 yawwa. A ɗazu muna magana wacce muka tsaya a kai, kafin in je kan komai zan fara da ita kan batun shi wannan tattaunawa ɗin. Ka yi tambaya kuma na baka amsa, to zan tafi kai tsaye me dalilan wannan amsa ɗin. Dalili na farko shine, ana ji na ko?
Ana jin ka sosai.
Dalili na farko shine batun misali da kake magana da mafasid. Idan an kalli maganganun Sheikh Usman Taimiyya, za a ga maganganunsa ya gini da ya magana ake nan arne ya yaƙi musulmi. Arne ya yaƙi musulmi wanda yake ɗan bid'a. Ba batu ne na wani saɓani tsakanin wani, a'a, arne ne kai tsaye ya zo ya farma wanda yake musulmi a zahiri. To da haka kenan idan aka ce musulmi ya farma a zahiri, to kai tsaye goyon baya zai kasance ga shi wannan musulmin ne. Shi yasa na faɗa cewa babu wani batu na a ce me wai a'a nan ai mara'atul masali ne da kuma mai mafasid za a kalla. Domin ko a Ibn Taymiyyah a maganganunsa da na karanta, wadda ɗazu ka karanta ta ɗazu, ya fito da abin fili kan batun cewa duk inda ɗan bid'a ya kai, ko da bid'arsa ta kafirci ce, a kaddara ma bid'a ce ta kafirci, kamar su yanzu Rafida da bid'arsa ta kai matsayin mai kafirci, Ibn Taymiyyah yana fifita su akan Yahudu da Nasara. To yayin da za a ce ba Yahudi ya zo ya yaƙi wanda yake a ɗan bid'a wadda bid'a ta kai kafirci, amma me yana ƙarƙashin sunan mai musulunci, ya zo ya yaƙe shi, to kai tsaye goyon baya zai kasance zuwa ga me, zuwa ga shi wannan me, shi wannan ɗan bid'a ɗin ne. Ta sa maganarsa da ya faɗa a cikin Alfatawal Kubra, kai haƙuri ba maganar ka bace wannan, duk da na ga Usaimin ya ce bai ga wannan magana a cikin Alfatawal Kubra ba, amma dan Allah da na manta ma zan tura masa ya gani cewa akwai ta a cikin Alfatawal Kubra din, banda cikin Majmu'ul Fatawa da ya ɗauko, zan tura masa ya gani shi ma. Da ya zo kaga ya ce mas'alatu rajul yufaddil yahud da nasara ala rafida, mutum ne yake fifita yahud da nasara akan mai rafida. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kai tsaye yi bayani a nan, ina ka karanta ta da sai ban manta ba, akan cewa ko da dan bid'arsa ana ganin ta kai matsayin kafirci, to kafircinsa bai kai wanda asali karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To kenan kaga Annabi Taymiyyah yana fifita su me, yana fifita su akai. So da inda za a zo a yi wannan yaƙi tsakanin wanda yake a kafiri na asali da wanda kuma dan bid'a ne, bid'a su ta kai zuwa ga a ce bid'a ce ta kafirci, ta wuce rahimahullahu ta'ala ya fifita waɗannan yan bid'ar da suke da wannan kuma da ita na ga baka ishara gare ta ba, yau ta yi magana a cikin Majmu'ul Kuffar, kira ne yake shigowa nake kasiya.
Yawwa.
A
Ila bilad al-kuffari fa aslama ala yadayhi khalqun kasirun wa intafa'u bidhalika wa saru muslimina mubtadi'ina wa khayrun min an yakunu kuffaran. Annabi ita yake cewa da dama daga cikin yan bid'a musulmai sun tafi zuwa ga Rafida da Jahmiya, sun tafi garuruwan kafirai, sai kafiran aka samu wasu musulunta, sun zama Rafida, sun shiga addinin Shi'anci na Rafidanci, wasu kuma suka shiga addini misali na Jahmiya. Da aka bi Taimiyya ya ce sai waɗannan kafiran da suka musulunta suka zamanto musulmai mai ɗan biɗa, ya ce to wannan ya fi musu alkhairi akan su zamanto kafirai. So kin akan waɗannan maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala guda biyu da na kawo, shi yasa na ce in dai yaƙi ne za a zo a yi, a ce wai arne kai tsaye zo a America ko Isra'ila su zo su farmaki a Iran, to batun ka ce wai a'a, wai ai mura'atul masali da mafasid arne ce, babu ita a cikin wannan magana. Domin ko wannan arne ne wanda yake da asali, kuma izo iyaki wanda mai dan biɗa ne wanda yake ƙarƙashin mai riga ta musulunci. So Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce kai tsaye za a goyi bayan sa ne, wanda da zo mun karanta jawabansa kamar yadda kowa yake.
Malam Kabiru, lokacin ya cika.
Okay, to bismillah.
Tayyib. Mu kashe wannan kiran naka ko zaka bi ta waya ko mu bar shi a haka?
A ka bar shi mana, tunda ai zan fi jin jawaban naka. Network, ko kuma ka kira ni kai tsaye, network din yana da damuwa ne.
Eh, a'a, wai in ma zaka bi ta live din, in ya so da lokacin ya cika sai mu sake kiranka.
To ai network din yana da damuwa. To ba damuwa an kace ai hakan.
Eh. To.
Amma zai fi ɗaukar lokaci kuma.
A karka damu, da ya gama kai zan sake kira. Da lokaci na ya cika sai in sake kiranka.
To shara yanzu zaka da minti 50 da shi ba ɗaya zaka tsaya.
Eh, insha Allah. Yawwa, to kun ji jawaban Malam Kabiru Bashir. Yana magana kuma ya fito da gabar saɓaninmu. Dama abin da ake so kenan kullum ake tattaunawa, ka je akan me ake tattaunawa, wannan me yace, wancan me yace, akan me suka yi saɓani. Na farko, wannan ra'ayi da ka faɗa, jingina shi zuwa ga Ibn Taymiyyah shine muke cewa wannan kuskure ne totally. Wannan kuskure ne gaba ɗaya, saboda babu wata maganar Ibn Taymiyyah da za ta nuna wannan jawabin da ka faɗa. Wannan matsala da na karanta, juz'i na 35, kai ma ka karanta, an tambayi Ibn Taymiyyah game da wani mutum da yake fifita Kiristoci da Yahudawa akan 'yan Shi'a. Ibn Taymiyyah ya ce masa a'a, ai duk wanda ya jingina kansa zuwa ga musulunci shine mafi alkhairi sama da wanda yake ƙaryata manzon Allah ma gaba ɗaya. Amma wannan koda ba akan daidai yake ba, musamman ma in shi iya aƙidarsa yana ganin shine akan daidai, kuma yana ganin yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine mafi alkhairi sama da wancan wanda ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzansa. To wannan matsalar ba ita ce matsalar da muke tattaunawa ba. Muna tattauna matsalar wato goyon baya ko kai agaji ko taimako ko goyon baya lokacin da aka samu yaƙi tsakanin wannan wanda yake jingina kansa zuwa ga musulunci ɗin, aka samu kuma wani arne zalla, akwai yaƙi a tsakaninsu. Yaushe ne za mu goyi bayan wannan wanda akwai jingina musulunci tattare da shi, da kuma wancan arne ne zalla, bai ma taɓa jingina kansa zuwa ga musulunci ba, yana ƙaryata annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kama America ta kai hari ko tana yaƙi da Iran. Iran suna jingina kansu zuwa ga musulunci, suna raya cewa su musulmi ne, ko da musuluncin su gaskiya ne ko ba daidai ba ne. Almuhim, abin da ake magana nan, ya maganar goyon baya? To wannan shine topic ɗinmu. Ya maganar goyon baya, wa za a goyi baya? Malam Kabiru, wannan muke tattaunawa, kuma ka fito ƙarara ka faɗi ra'ayinka wanda kake raya cewa ra'ayin Ibnu Taymiya ne. Gashi kuma za mu tabbatar cewa ba ra'ayin Ibnu Taymiya ba ne. Ibnu Taymiya yana ganin wannan goyon bayan, su waɗanda suka jingina kansu zuwa ga musulunci su suka fi cancanta a goyi bayansu, su suka fi kowa cancanta a goyi bayansu.
Su za mu goyi baya akan arna, amma wannan akwai sharuɗa. Za mu goyi bayansu, amma akwai sharuɗa. Na farko, dole wannan goyon baya da za mu yi musu ya zama gwargwadon daidaiton da ke tsakaninmu da su. Idan mun samu daidaito da su 50%, to haka ma za su samu wannan goyon bayan da za mu yi musu, gwargwadon 50%. Idan akwai daidaito tsakaninmu da su 90%, haka za su samu wannan goyon bayan shi ma 90%. Idan gaba ɗaya inda muka dace da su bai wuce 10% ba a musulunci, to haka goyon bayan ma zai zo 10%, gwargwadon me? Gwargwadon dacewar da take tsakaninmu da su. Sharaɗi na farko da Ibnu Taymiyya ya faɗa kenan. Sharaɗi na biyu da Ibnu Taymiyya ya faɗa shine kada ya zama akwai mafsada, kada ya zama ƙarƙashin wannan goyon bayan nasu akwai wata cutarwa da za ta faru ga musulunci da musulmi, kama abin da yake faruwa yanzu, Malam Kabiru, ana ta maida mutane 'yan Shi'a, kuna ta maida al'ummar musulmi 'yan Shi'a, kuna ta maida gama garin mutane 'yan Shi'a, kuna raya cewa Ibnu Taymiyya ne ya dora ku akan wannan. Ibnu Taymiyya kuma ya faɗi sharuɗa, ya ce kada ya zama akwai mafsada, akwai cutarwa. Wannan cutarwa ce, mafsada ce. Ku zo kuna cewa muna tare da Iran, muna goyon bayan Iran, a ƙarshe dai musulmi ne. Kuna ta yaɗa su, al'ummar musulmi suna ta supporting wannan ƙasa kangararriya, wacce kun san cewa duk a cikin firak wan Nihal babu wata firka da take nesa da musulunci, take nesa da musulmi, take da tsananin cutarwa da haɗari akan musulunci da musulmi irin 'yan Shi'a. Yanzu kun sa awam, gama garin musulmi, suna ta runguma su, suna ƙaunar su, suna goyon bayan su har kan aƙidarsu da addininsu. Addininsu ya wayi gari yanzu ba abin kyama ba. In wani kace masa suna zagin sahabbai, ya ce maka to me dan sun zagi sahabbai? Suna tsinewa matan manzon Allah, ya ce to me dan sun tsine musu? To saboda Allah, Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, wannan bai isa mafsada ba, bai isa kuma mubarranta Ibnu Taymiyya da abin da kuke yi ba? Lokaci na ya cika? Lokaci na ya cika. Wannan ya isa dalili mubarranta Ibnu Taymiyya. Saura me? Da 51 zan tsaya, saura minti 1. Wannan ya isa dalili wa mutum ɗaya ya riƙe mana lokacin, kar a samu saɓani. Wannan ya isa dalili mu barrantar da Ibnu Taymiyya daga abin da kuke jingina masa. Wallahi wannan fatawar ba ta Ibnu Taymiyya bace. Ga abin da Ibnu Taymiyya ya ce: walau kana almutanazi'ani mubtilaini. Almutanazi'ani nan kafiri da kafiri ya shiga, kamar Rumawa da Farisawa. Mutanen Rum Kiristoci, mutanen Farisa Majusawa masu bautar rana. Idan aka sami yaƙi tsakaninsu, za mu so a ce Kiristoci mutanen Rum su suka yi nasara akan mutanen Iran, Farisawa kenan. Kafin zuwan musulunci ba su bautar wuta, Majusawa. Za mu so haka. Hakanan arne da arne ya shiga, hakanan ɗan bida'a da arne shi ma ya shiga cikin mutanazi'ani mubtilaini. Duka ya haɗa. Domin da Ibnu Taymiyya ya gaba sai ya ce ka ahlil kitabi wal mushrikina, a matsayin misali. Ba wai wannan maganar gaba ɗaya ta shafi iya alkafir wal kafir, yaƙi tsakanin arne da arne kaɗai ba, a'a. Ibnu Taymiyya yana cewa wato idan aka samu mutanazi'ani, masu ja'in ja guda biyu, kuma dukkansu suka zama mubtilaini, wato ba wanda yake kan gaskiya cikakkiya dubbiyin. To kaga nan a cikin wannan magana akwai cewa wannan ana magana ne kan kafirai ne gaba ɗaya da aka ce mubtilai ne. A'a, ba ana nufin kafirai duka ba. Ibnu Taymiyya, lokaci ya cika, Ibnu Taymiyya ya ware ya kuma yi maganar sa, amma wannan ka ahlul kitabi wal mushrikin misali ne. To gashi yana kira.
Ya.
Assalamu alaikum.
Akwai cewa wannan ana magana ne kan kafirai ne gaba ɗaya ce mubtilai ne. A'a, ba ana nufin kafirai duka ba.
Assalamu alaikum.
Ibn Taymiyya ya ware ya kuma yi maganar sa, amma wannan da ahlul kitab wal mushrikin misali. Daga shi na kira.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, kai minti 7 ne, ba minti 5 ba.
Da Allah.
Allah, yanzu da
Ni na kira ka, kai ne ka tsaya ka kunna min nawa karatun na ta ji, shine minti 5.
Ai ni da kira fa.
A'a, shine yanzu da na kunna, ai jama'a sun ji. Kai ina ta yi ma sallama baka daga ba.
A'a, ina kira ka yi. Kira ni na kira yanzu ba.
To bismillah.
Zan fara yanzu. Da minti kusan da minti 3 yanzu. A ga zan tsaya da minti 8 in ban tsara ba. In na ƙara minti 2 ka da minti da ƙarfe nawa?
A'a, da minti 8 ɗin dai zaka tsaya, mu je Malam Kabiru.
A na ji jawabanka, alhamdulillahi. A jawabanka ka sake tabbatar da cewa za a goyi bayan me? Za a goyi bayan su, amma da sharaɗi. Wannan babu shakka ci gaba ne sosai. Bisa mai nisba. To da Allah na saka sa alƙalami a gefe, ka sa alƙalami ka rubuta. Yanzu in Shi'a da Allah, Malam Babba, a nisban nawa ya kamata mu goyi bayan su, saboda mutane su jika, saboda mu san kai amfani da magana ta Shehu Sami Taimiyya. Kaso nawa ne ya kamata mu ba su goyon baya a cikin wannan yaƙin da ake yi? Na ɗaya kenan. Ina so ka rubuta. Kaso nawa ne, gwargwadon nawa ya kamata mu goyi bayan su a cikin wannan yaƙin akan Yahudawa da kuma Nasara? Abu na biyu shine a batun da kai a na rubuta shi ba, batun mafsada da kai. Har yanzu akwai wani abu da baku kwance baku fahimce shi ba ko ba ku bibiya. Wato babu abin da ke yaɗa shi an ci, musamman ma a wajen jama'a, sama da ɓoye abin da yake na gaskiya. Wato Allah subhanahu ta'ala ya gama magana, yace: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Wannan ka riƙe ta a matsayin darasi. Kuma da Allah akwai magana da ba zan faɗi su a media ba, amma in dai Allah ya haɗa mu da kai, Malam Babba, zan gaya maka su, so za su taimaki da a sunna sosai. Wato daga lokacin da abu ya wuce ɗaki, ya zamanto ya fito fili ƙiri-ƙiri, kowa yana gani, kuma a haka ake so a lulluɓe a goyi bayan ƙarya, ga gaskiya a fili, to babu abin da yake tarwijin shi an ci sama da wannan. Duk duniya, hatta kafirai waɗanda ba musulmai ba, sun tabbatar da cewa Iran ita aka zalunta, ita aka kai wa hari, ita aka farmaka, ita a ɓangare na mai na addifa'u anin nafs take. Manyan manyan ƙasashen duniya suna sane, Trump ba yadda bai ba su goyi bayansa, amma suka ki, saboda sun san shine ba shi da gaskiya. Sun ce harbin ce ba ta da mai wani mubarak nata. Ingila ta ki, Faransa ta ki, Sufiyan ta ki, suka hana shi duk wata dama. Wannan ana magana arna 'yan uwansa, balle mu da musulunci. An Allah subhanahu ta'ala ya ce: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan." Allah ya ce kada mu yi zalunci, mu tsaya mu faɗi gaskiya, ko da akan a karan kawo da mu ne gaskiya. Amma a gefe guda sai muka koma, a'a, ai duka magusti kashe kansu siwaye da shauransu. So haka kenan, idan akwai wanda suke tarwijin shi an ci, babu kamar wanda suke ɓoye abin da yake na gaskiya na Iran su faɗa su danne. Wannan su ne suke tarwijin shi an ci, domin mai hankali idan ya ji zai fahimci cewa kamar ma me aƙidar da ake aƙida ce ta sare da su zuciya. Wannan in haɗu da kai akwai abubuwan da ba na midiya ba ne zan gaya maka su. Daga ciki abin da kuke cewa mana yaɗa shi an ci, duk wani a cikinmu da yake magana akan ya goyon bayan Iran, babu wani wanda yake magana mutlaka. Magana muke da cewa Iran ga aƙidar su, ga munin aƙidar su, ga kafircin su, ga kaza ga kaza ga kaza ɗin su, amma kuma a wannan dagar muna tare da su. In akwai wani malami da kasan ya zo magana a shi an ce cikin malaman sunna da ya zo magana kan wannan abun, yi magana sakakar ba tare da ya magana akan munin shi an ci da aƙidar shi an ci maka, gaya muni. Balle har ku zo ku fake kuna sha me wai ana tarwijin me, ana tarwijin shi an ci. Babu wani tarwijin shi an ci da aka yi. Hasali abin da aka shine an faɗa abin da yake na gaskiya, kuma ita ce gaskiya, ba ta sauya suna, haka dole za a faɗa. Abu na huɗu cikin jawabanka da kai, Kana ishara zuwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yazo ice idan za a goyi bayan su da sharadi, ina ne? Ai dai ga inda yace mai hankali zai goyi bayan Rafida ne ko Khawarij da maka akan waɗanda suke Yahud da Nasara. A ina ne yace idan za a goyi bayan sai an sanya sharadi? Ina ne ya lissafa waɗannan sharaɗin? A siyakin magana na Rafida da Yahud da Nasara, ko a siyakin magana na wanda suke mai ahli kitabi da kuma wanda suke mai mushrikai? Domin ka karanta maganan nan, ka nanata ta, ka sake nanata ta, amma iya me abin da kake karantawa, abin da mutane suke ji cewa idan ya zamanto ga mushrikai da wanda suke ahli kitabi, idza tajadalu aw taqatalu, haka Ibn Taymiyyah ke magana. Da yazo akan me? Bil qadari alladhi yuwafiquhum alayhi al mu'minuna. Ibn Taymiyyah sake faɗa, idza lam yakun fi dhalika mafsadatun tuqawim hadhihi al maslaha, yace fa inna dhalika min al haqqi alladhi yafrahu bihi al mu'minun, كما قال تعالى: ألف لام غلبتكم في أدنى الأمر من بعد غلب سيغلب في بضع سنين لا الأمر من قبل ومن بعد. Yace wa yawma idin yafrahu almu'minun bi nasrillah. Kaga siyaki ne na me? Na mushrikai da wanda suke ahli kitabi, amma ba inda sunan Rafida izo anan.
Malam, lokacin ka yayi.
Bismillah.
To jama'a, ku yi haƙuri. Ya sake dai yana tsaye wuri guda. Yana cewa ɓoye gaskiya shine abin da zai sa 'yan Shi'a su samu yaɗuwa. To ai ita gaskiyar muke so ka fito da ita. Ina gaskiyar da aka ɓoye? Yanzu ai damar da muka baka, mu gaskiyar muke so ka karanto wacce aka ɓoye, kai ka fito da ita. Sannan topic ɗinmu da ake magana a kai, maganar ka jingina wa Ibnu Taimiyya wannan ra'ayin naka, mun ce babu. Babu wannan ra'ayin a maganar Ibnu Taimiyya. Wuri biyu da muke ja in ja duka, Ibnu Taimiyya ya alakanta taimakon ɗan bid'a da arne, ya alakanta shi da maslaha ko mafsada a duk gurabe biyun. Wuri na farko nan, bayanu talbisul jahamiyya, Ibnu Taymiyya ya ce law kana almutanazi'ani mubtilaini ka ahli alkitabi wal mushrikina. Wannan mutanazi'ani kowa ya shiga. Ambatan ahlul kitabi da mushrikina misali ne, da haka maganar ba a kansu kadai ta takaita ba. Dan Allah ka gane wannan, kar mu sake dawowa, kar ka sake maimaita wannan, an riga an wuce, ɗaliban ilimi sun gane. Almutanazi'an hadha am, ka ahlul kitabi wal mushrikin hadha misal, misali ne aka ba. Da haka ba a kansu magana ta faru ta ƙare iya ahlul kitabi da al mushrikina ba. Da haka kullu mubtil yadkhulu fi hadha. Duk inda aka samu mubtilaini, sai dai ka ce mana yan Shi'a ba mubtilina bane. In wannan yan Shi'a ba mubtilina bane, to sai mu cire su daga nan. Amma ka yadda mubtilina ne, sun shiga cikin umumul mubtilin, to maganar bata shafi ahlul kitabi da mushriki na su kadai ba. Ibnu Taymiyya ya ambace su ne a matsayin misali. To ina ne Ibnu Taymiyya ya faɗi sharuɗan? Barin karanta ma. Ba tambayar sa ba kenan. Gashi inda kake karantawa, idza tajadalu aw taqatalu. Sai Ibnu Taymiyya ya gaba yace kana al mashru'u nasra ahli al kitabi ala al mushrikina. Ce abin da shari'a ta zo da shi, a taimaki ahlul kitabi akan mushrikai, saboda ahlul kitabi sun fi kusa da musulunci. Sai ya ce bil qadri alladhi yuwafiquhum alaihi almu'minuna, gwargwadon percentage ɗin da muminai suka dace da waɗannan 'yan bid'a, haka za su samu taimakon shi ma gwargwadon wannan saɓanin. Ya ce yanzu mai masa bayanin gwargwadon. To kafin wannan, ka yadda cewa Ibnu Taymiyya ya faɗi sharaɗin? Ka yadda cewa yanzu wannan sharaɗin ne? Kafin in zo yanzu sa calculator, In danna maka in ciro ma percentage ɗin. Yanzu nan ka yadda nan sharaɗi ne Ibnu Taymiyya ya faɗa? Sannan da ya ce kuma idza lam yakun fi zalika mafsadatun, wannan ma ka yadda sharaɗi ne? Wai ya ce wai na neman sharaɗin, wai a faɗi ina ne Ibnu Taymiyya faɗi sharaɗin nan? Idza lam yakun fi zalika mafsadatun tuqawimu hadhihi almaslaha fa inna zalika min alhaqqi alladhi yafrahu bihi almu'minun. Wannan ka yadda cewa sharuɗa ne Ibnu Taymiyya ya faɗa na taimakon almubtilu ala almubtil? Kuma ka yadda almubtilu am, alkafir wal kafir mubtilaini, sahibul bid'a almukaffira ma alkafir mubtilain? In ka yadda da wannan, ka yadda nan Ibnu Taymiyya ya faɗi sharuɗa, to na amsa maka abubuwa guda biyu. Ya rage yanzu in sa calculator in fitar da menene percentage ɗin inda muka dace da Shi'a da Iran, ina muka dace da su, nawa ne percentage ɗin, 15% ne ko 20%? To ba matsala, a nemo mun calculator zan fitar ma. Amma yanzu dai ka yadda cewa akwai sharuɗan, Ibn Taymiyyah ya faɗi sharuɗan. Abu na gaba, malam, kaga ka daina guje-guje, da Allah ka tsaya ka zama namiji a cikin wannan tattaunawa. Me namiji? Gaban nan da muke saɓani da kai, zo ka karanta mana ita daga Ibnu Taymiyya. Ni na ce ƙarya ne Kabiru, ƙarya kake yi Kabiru. Na faɗi wannan kalma mai kaushi ba don fusata ka ba, saboda in ka zo hankalinka ya koma kan magana ta, shi yasa na ƙaryata ka. Ƙarya kake yi, ba inda Ibnu Taymiyya ya ce ana taimakon ɗan bid'a akan kafiri ba sharaɗi. Ba inda Ibnu Taymiyya ya ce ana taimakon ɗan bid'a kama Rafida, a taimake su in suna yaƙi da arne. Ba inda Ibnu Taymiyya ya ce ayi haka ba sharaɗi. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne sau uku. To kawai ni yanzu ka zo ka ƙaryata ni, ka fa ci zaman nan. In ka ce nan ne cikin abin nan Bayanu Talbisul Jahmiya, to gashi na karanta maka sharuɗa guda biyu da Ibnu Taymiyya ya gindaya, kuma na tabbatar maka cewa ahlul biɗa almukaffira suna cikin wannan almutanazi'aini ɗin, kuma suna cikin mubtilin. Da haka da ya ce ka Ahlul kitabi wal mushrikin, wannan misali ne yayi. To kawai in ka ƙaryata wannan shikenan. Malam Kabiru, kira mu Malam Kabiru. To gashi dai muna kiran bawan Allah nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To abu na farko, ka ɗauki zafi yadda cewa ƙarya nake, ƙarya nake, wannan baya cikin ladabi, kuma alama ka fara fusata, ka fara gajiya ne. In mutum kaga ya fara irin wannan hayaniyar, to da alama ba shi da gaskiya ne. Shi yasa zai fara wannan hayaniyar. Saboda ni ba zan damu da sai na ce ƙarya kake ba. Almuhim, a jawabanka kana ta maimai, amma dai kowa ya san dai abin da ka faɗa din shine ba daidai ba, abin da na faɗa shine daidai. Duk mai gaskiya ya san haka, duk mai son gaskiya ya san haka. An ce ka sharaɗi, a ina Ibn Taymiyya ya ce in za a goyi bayan Rafidi, in za a goyi bayan Rafidi sai da sharaɗi? Ka kasa karantowa. Me ka sake zuwa yi shine yaudarar ne da kawai mutane, shine ka zo batun da ike akan me ahlul kitab da mushrikai, sai ka kawo wannan dalilin. Amma ka kasa karanta kuma can inda yake magana akan goyon bayan yan Shi'a Rafidawa akan kafirai din, wanda babu batun wannan sharaɗin a can wajen. Domin da ya zo ne yake magana da kanka, in baka karanta ba, bari sake karanta mutane domin su sake fahimta abin sosai. Yace law kana al-mutanazi'ani mubtilaini ka ahli kitabi wal mushrikina.
Idza tajadalu aw taqatalu, har zuwa me ƙarshen maganar da yi, sai ya zo kan batun, sai ka aya da na karanta ɗazu cikin suratul saboda lokaci.
Ya haƙuri, amma dan inda ka tsallake ɗin nan, da Allah dan karanta shi.
Sai ya ce wannan Wanne?
Inda ka tsallake.
Wanne waje kenan?
Idza tajadalu aw taqatalu.
Aw taqatalu, ya ce kana al-mashru'u nasra ahli al-kitabi ala al-mushrikina bil qadari alladhi yuwafiqu alayhi al-mu'minun. Kaga sai kame batun mashru' cewa a taimaki mai ahli kitab akan mushrikai. Da ita gaba ka ce
A'a, sai ka fassara mana, fassara mana bil qadri alladhi yuwafiqu, fassara mana wannan duka.
Gwargwadon yadda muminai suka yi daidai da su, idan ya zamanto babu mafsada, ka tsaya dan Allah ka shigo. Subhanallah.
A dole ka Subhanallah kace.
Subhanallah.
Ai tsallakewa kake ta yi, ina ji ba su nuna ma wurin ba.
A'a, ai na karanta ɗazu.
A'a, baka taba karanta ba.
Ayoyin na karanta. Wallahi ayoyin na karanta, duk mai sauraro ya ci.
A'a, nan ɗin nan da kake ta tsallakewa yanzu da na da kai, da Allah fassara nan wurin kawai, ni ba ni zan fassara ba, fassara.
Ai na fassara shi.
Ba fassara ba.
Sai a lokacin ka kenan ka yadda.
A'a, yi haƙuri.
A lokacin ka ka yadda.
Na baka a lokaci na, fassara nan wurin.
A lokacin ka. Ba damuwa to. Sai yake cewa wal mushi ya ce law kana al mutanazi'ani mutalaini ka ahli kitab wal mushrikin. Idza tadadalu aw taqatalu, idan ya zamanto masu jayayya suka zamanto me masu barna ne kamar ahli kitabi da kuma mushrikai. Yace idza tadadalu, in suka yi jayayya, aw taqatalu, ko suka yaki juna, kana al mashru'u, sai zamanto mashru'i shine nasra ahli kitabi ala mushrikin, shine taimakon ahli kitabi akan mushrikai. Bil qadari alladhi yuwafiqu alayhi al mu'minuna, gwargwadon adadin ko iyakar da mu'minai suka yi daidai da su. Yake idan lam yakun bi dhalika mafsadatun, in ya zamanto babu wata barna, to qawimu hadhihi al maslaha da take muqama da waccan maslaha.
To wannan sharadi ne Ibn Taymiyyah ya faɗa ko ba sharadi ba ne?
Dan Allah kai shiru.
Na A ai a lokaci na ne ko?
Dan Allah kai shiru. Dan Allah kai shiru. A ai sai shiru naka kuma duk da lokacin naka ne.
Duk da lokacin na ne, to ba zan yi tambaya ba kuma yanzu a lokacin. Na ce yanzu wannan sharuɗa ne Ibn Taymiyyah ya faɗa ko ba sharuɗa ba ne?
Wannan sharaɗin shi ne shi ka zo ka fake a nan.
Sharaɗi ne.
Yana magana akan mushrikai. Ina zuwa din Allah. Sharaɗin da ka zo ka fake a kai yana magana akan mushrikai da ahli kitabi. Shi kuma can inda littafin da muke magana a kai da aka kafa hujja da shi, Ibn Taymiyyah yana magana akan rafida da kafirai. Ice za a goyi bayan kafirai, kuma babu inda i kawo wannan sharaɗin a wajen.
To yayi, to mu je Malam Kabiru.
Babu inda ya kawo.
Shikenan, je ka.
Babu inda ya kawo wannan sharaɗin a wajen. Shi yasa na ce kana da wurwura ne da me?
Na sallame Je ka ci gaba.
Da mutane a nan. Kana da wurwura ne da mutane a nan. Nan ya magana, yana magana akan kes ɗin mushrikai siyaki da ahlul kitabi, ika wannan a duba maslaha. Can kuma yana magana a ɗaya littafin, yana magana akan rafidawa, yan shi'a, yan dozin, yana magana idan suka yaƙi da kafirai na asali, yace to za a goyi bayan rafida. Shine na ce idan har da gaske kake, ka faɗi a ina ne a cikin wajen da i magana rafida, a ina ne i magana sharaɗi, ina ne i magana sharaɗi? Amsa shine babu wajen, babu inda ya magana sharaɗi a can. Kai tsaye ice za a goyi bayan su. Shi yasa na ce idan ka isa ka buɗo inda ice idan za a goyi bayan rafida akwai sharaɗi, sai ka fake da inda yake magana akan waɗannan kafirai ne na asali, kafirai ne gaba ɗayansu, ɗaya ahli kitabi, ɗaya kuma zallan mushriki, sai ya ce a duba maslaha da mafsada a wannan wajen, sai ka makale a nan a wannan wajen. Can kuma inda yake magana akan wanda a zahirinsa musulmi ne amma ɗan bid'a, sai ya ce a goyi bayansa kai tsaye, bai yi magana akan sharaɗi ba. Baka so kuma ka karanta can, sai ka tsaya a nan. Shi yasa na ce ka kake wasa da hankalinka, ba ni ba, domin duk wanda ya karanta guraren guda biyu ya san wannan maganar daban, wancan maganar daban. Can magana yake akan waɗanda suke rafida, zahirinsu musulmai, aƙidar.
Suke kafirci su rigima da wanda suke kafirai, ba inda ya ka sharaɗi. Na ce idan ka isa ka buɗo a inda siyakin maganarsa na goyon bayan Rafida ka inda ya ce akwai sharaɗi.
Lokacin ka yayi, yanzu zan amsa maka wannan tambayar ta.
Ka buɗe sannan.
Zan buɗe.
Na biyu.
Zan buɗe in karanta, lokacin ka yayi. Bari in aka dawo sai ka faɗi na biyun.
Ka gaya min.
Eh.
Ka gaya min.
Na biyun sai ka zaka faɗa lokacin ka yanzu, sai ka tashi na biyu, kar ka manta.
Ba matsala, insha Allah.
Kar ka manta yau.
Yawa.
To. A jama'a, ina ganin tattaunawa da ta fara zuwa ƙarshe-ƙarshe. Saboda inda yake tsallakewa ɗin na dawo da shi, ya fassara kuma ya tabbatar cewa lallai sharuɗa Ibn Taymiyyah ya faɗa na goyon baya ga waɗanda ɓangarori guda biyu da suke yaƙi, amma dukkaninsu mutanen banza ne. Ɓangarori guda biyu, amma duk mubtilina ne. In za kana son misali, ka ahlil kitabi wal mushrikina, kama kiristoci da maguzawa ana yaƙi, Ibnu Taymiyya ba da misali. To haka nan kama ar-rafida wa amrikan, kama rafida da nasara in suna yaƙi, shi ma mubtilina ne, shi ma mubtilina ne. Shi ma zai iya zama misali na ita magana gamammiya da Ibnu Taymiyya ya faɗa kafin ya ba da misali da Ahlul kitabi da mushrikina. To abin da yake cewa ina karanta nan wurin, akwai wani wurin da bana karantawa can kuma Ibnu Taymiyya bai faɗi sharaɗi ba. To jama'a, kun sabu mamaki? Yanzu abin da za mu yi masa, bari mu yi masa at-taslimul jadali. Kabiru Bashir Abdulhamid, musallama maka nan wurin cewa nan kama yanda ka dage cewa Ibnu Taymiyya na magana ne da Ahlul kitabi da abin nan al-mushriki. Al-mubtilina nan ana maganar kafirai da kafirai, su ne ake sa sharaɗi, amma shi musulmi goyon bayansa ake ba sharaɗi ko da ɗan bid'a ne. To musallama cewa abin da kake faɗa haka yake, bayan dai kowa ya ji mun ƙaryata abin da ka faɗa ɗin nan, mun ƙaryata shi, ƙarya ne, kuma karatu yana ƙaryata shi. Saboda wannan ka Ahlul kitabi wal mushrikin misali ne na mubtilin. Wannan baya nufin in aka kawo am aka yi misali da ba'du afradil am anna al-am yanhasir fi hadha al-misal al-madhkur. Ka gane wannan ka'idar, Malam Kabiru? In ka santa ka ga ce mun ka santa in ka dawo, in kuma baka santa ba kai mun godiya cewa na gaya ma wata ka'ida ta fiqhu ko usulul fiqh. Zikiru afradil am laysa takhsisan. Ka gane, Kabiru? Ka ɗauki wannan a matsayin karatu. Kuma tunda muna tare da kai a Kano, kada ka ji girman kai. Ina karatu ranar Alhamis tun daga la'asar har sallar isha, ga ɗaliban masu taru. In ka zo zan iya ware ka, Malam Kabiru, in maka karatuttuka a keɓance. Kar ka damu, kar ka girman kai, saboda gashi ka ɗauki zikiru afradil am kana mai da shi taksis, ba taksisi ba ne. Tunda dai ya ce idza kana almutanazi'ani mubtilaini ka ahli alkitabi wal mushrikin, hadha dhikru ba'd afradi hadha al'am alladhi sabaqa dhikru. Shi kuma wannan ba taksisi ba ne. Kada kai girman kai. In ka ji na faɗa abin da baka sani ba, ka ga alamar akwai wani ilimi da nake da shi wanda babu wajenka, in ka garzayo ka karɓa, ka mutunta ilimi, ba ni ka mutunta ba. Ka san darajar ilimi, ba wai daraja ta ka nuna ba. Ka gane, Malam Kabiru? To amma yanzu bari in tafi wurin da kake ta cewa na ki karantawa, mu gani nan Ibnu Taymiyya ya faɗi sharaɗin shi ma a wurin ko ba sharaɗin. Kusan me yasa ya ki karanta wurin kawai ya ce na ki karantawa ni? Kusan me yasa? Ai kamata yanzu yana da wajen da Ibnu Taymiyya ya magana bai faɗi sharaɗi ba, ai ya kamata maza ya ta gaggawar ya karanta ko? Amma sai ya tsaya yana ta cewa wai in je in karanta ina isa. Shi ya ki karantawa saboda in ya karanta ɗin zai yi abin da ya yi ɗazu ne, wato zai tsallake wajen layi biyu ne ko uku, sai ya karanta daga ala tara anna Ahlus sunnati wa in kanu yaquluna fil khawarij war rawafid wa ghayrihima min ahli al bid'ah ma yaquluna, lakin la yu'awinuna al kuffara ala dinihim la wa la yakhtaruna zuhur al kufri wa ahlihi ala zuhur bid'atin duna dhalika. Iyanan zai karanta. Yanzu da mu ba shi da wancan karanta wurin, za ku ji ya fara daga alatara. To abin da yasa zai fara daga alatara, akwai layuka guda biyu da suka gabaci wannan, a cikinsu Ibnu Taymiyya ya faɗi sharaɗin taimakon arrafida idza taqatalu ma'an nasara aw al-yahud. Idan 'yan Shi'a suna yaƙi da Kiristoci ko Yahudawa, akwai sharaɗin da Ibnu Taymiyya ya gindaya, irin wancan sharaɗin da.
Da ya gabata. Shi yasa tun ɗazu na ce ai abin duk ɗaya ne. Can ma da ya ce ka ahlil kitabi wal mushrikina, zikiru ba'd afradil am ne, laysa takhsisan, kamar yadda na faɗa. To a nan ma ya faɗi sharaɗin. Malam Kabiru, ɗan yiwo sama kaɗan inda Ibnu Taymiyya ya ce walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaqa. Ibnu Taymiyya ce da za a kaddara masu jingina kansu zuwa ga musuluncin nan zalamatun, azzalimai ne, fasikai ne, muzhiruna li anwa'in min al bid'a, suna bayyana bid'o'i, yan bid'a ne, allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Usman, suna da bid'o'i kama zagin sahabbai. Sai ya ce lakana al-aqilu, sai Ibn Taymiyya ce to da mai hankali yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini. Ibn Taymiyya ya ce idan aka yaƙi ya kaure tsakanin arna tsantsa da kuma musulmi fasikai 'yan bid'a, to mai hankali ya duba khairil khairaini wa sharri sharraini. Wannan ibara ce da ake amfani da ita a lokacin da ake cewa wannan babi ne na maslaha ko mafsada, sai a ce a duba khairul khairaini da sharrul sharraini. Kaga nan Ibnu Taymiyya bai ce za a taimake su kai tsaye, a'a, sai ya ce akwai sharaɗin a duba khairul khairaini wa sharri sharraini. In ka isa, Kabiru Bashir Abdulhamid, zo ka fassara min lakana al'aqilu yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini. Ga maganar nan cikin Minhajus Sunnan Nabawiyya, shafi na 200 daidai. Lokaci na yayi? To da haka wannan maganar kawai zaka fassara mana ita, amma kai ka ki karantawa, kana ta turo nan karanta. To na karanta ni kuma na faɗi yadda zaka karanta. In ka zo dole sai ka tsallake, ba za ka iya karanta shi walau kuddira ba, dan ka san ba ka iya fassarawa ba. Na san daga alatara zaka karanta. Bari in kira ka, bari ku ji.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, Baffa, kana ta abin da ka saba.
Da Allah.
Ban so ne wannan magana ba. Ban so ne wannan magana ba, amma zan yi saboda dan koya maka ladabi.
To yayi.
Ni kafin na sa karatu a wajen ka, ina ga a gefe guda ka sha kira ka yi tambaya akan abubuwa da suka shafi ilimi kuma ba ka amsa. Kuma a hatta yanzu a chat ɗinmu akwai abubuwan da ka nema kuma aka baka, aka taimake ka, kuma akwai gyaran da an sha yi maka kuma ka gode, ka ce ka gode. So kafin na zo na ce zan yi karatu a wajen kan, na ga kai ka fara zuwa kai a wajena. Kuma shi a mu a tsari na ilimi, ko ɗazuma ne maka gyara, ba mu ɗauke shi a matsayin cin zarafi ko cin mutunci ko wani abu ba. Amma kai da alama na fahimci kana da wata niyya na kaskantarwa, to shi yasa na ce bari in gaya mutane ba tun yau kake kira ba kake tambayar mu, ko muke taimaka maka, muke agaza maka a cikin raddin da kake yi a cikin wasu matsaloli. Mu tura ma littattafai, mu gaya ma inda za ka samu matsala, mu gaya ma inda za ka yi bayani. In ka yi karatu ka yi kuskure, mu gyara maka, mu ce gu kaza da gu kaza ba daidai kai ba, ga yadda ya kamata. So da haka kafin mu zo mu karatu a wajen ka, na ga idan da wannan niyyar kake yi, to ka fara yi a wajen mu ne. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu, a cikin jawabanka kana ta maimaita wani abu ne. Idan ka kalli fuskar ka, kai kanka ka san bari da ariya a ganka, kai kanka ka san ƙarya kake yi. Ɗazu wannan wajen da ka karanta, ɗazu an karanta shi, na karanta shi, kai ma ka karanta shi. To yanzu kana cewa wai idan na zo wai tsallakewa nake, ga inda amsar take na ƙi karantawa, kuma ɗazu ba aka karanta. To kaga wannan kana kai da kanka kake raina wa kanka hankali, kake kiɗan ka, kake rawanka. Abinda an karanta shi a wannan zaman, an karanta shi aƙalla ya kai sau uku kafin yanzu da ka karanta, kuma kake cewa ba a karanta ba. So Kaga wasa kake wa kanka da kana kanka da kanka ne ba a cikin jawabanka. Abu na uku, abin da kake cewa wai a nan khairul khairan da sharri sharri, kwata kwata baka fahimci karatun ba. Ibn Taymiyyah yana magana akan cin mutuncin da sai ya ariya are cewa da ce mu Ahlus sunna, ga magana ai barin karanto ta mutane su ji.
Yawwa, da yafi.
Da ya ƙarshe ya yi fa hada amrun mashhudun, wannan abu ne da yake sananne, min mu'awanatin lil kufari ala al muslimin, wajen taimakawa da su ɗan Shi'a suke wa kafirai akan musulmai, wa munakhtiyaru li zuhuril kufri, da yadda suke zaɓar bayyana kafirci wa alihi da kuma kafiran alal Islami, akan bayyana musulmi ko cin nasarar musulmi da kuma su musulman. Yace walau qaddara annal muslimin, ko da za a kaddara musulmai zalamatun fasaka, a ce musulman azzalimai ne, fasikai ne su, wa muzhiruna li anwa'in min al bid'i, kuma suna bayyanar da nau'o'i dangogi na bid'a, allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Usman, wanda suke sama da zagin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, da kana al-aqilu an yanzura fi khairil khairin wa sharri sharrin. Da ya kamata mai hankali ya auna tsakanin alkhairi biyu da shari guda biyu, wanne ne idan alkhairi ne biyu, wanne ya kamata ya ɗauka. Bai mace mai so ya karanta maka a nan maganar da ɗazu na maimaita ita ce a nan, cewa waɗannan ƴan uwansu ne musulmai, ko da a ce azzalumai ne, fasikai ne, to ya kamata su kalli alaƙar nan ta musulunci da ta haɗa su ta fi me wannan batun da za su kalla na zalunci su da fasikancinsu. Haka kenan ba magana ake ta maslaha ba. Duk inda Ibn Taymiyyah yake magana a nan, magana yake kan cewa a kalli menene alaƙar da ta haɗa mu da su. ‘Yan Shi'a fasikai ne, fajirai ne, aƙidar su ta kafirci ce, amma me suna nan a mazhar na me zahirin su musulmai ne su. Da to su ma ya kamata su kalli wannan, inda za a kaddara mu ahlu suna ragowar musulmai fasikai ne, azzalumai ne, suna zagin Sayyidina Ali, suna zagin Sayyidina Usman, to bai kamata su haɗa kai da kafirai a yaƙe mu ba. Ya kamata su kalli me matsayin mu na musulman, su kalli me matsalin mu na cewa ko da muna wancan amma muna dai da'ira na musulunci tare da su, mu ya kamata su kasance tare da su. Shi yasa da ya gama wannan sai da kan Ahlus sunna ya ce ala tara anna Ahlus sunna, me ba kana ganin mu Ahlus sunna gashi da muke ba? Su da kenan cakuɗa takardu kake yi. A nan ba inda ya magana, a nan ne yake magana akan kafiri ya yaƙi ɗan Shi'a rafidi, bai kawo wani sharaɗi ba, ba wani sharaɗi da ya kawo a nan. Can da yake magana tsakanin kafirai ne dukkaninsu, to dole sai an kalli misali mafi girman maslahar da take haɗawa ita ce musulunci, ita ce mafi girma. To tun da akwai wannan musuluncin, to duk inda za a ce kafiri zai zo ya yaƙe su, idan a zahirin su musulmai ne, to wajibi mu goyi bayan su. To da haka ka daina ganin cewa ka ga kazarka ta kama menene.
Malam Kabiru, lokaci yayi.
Amma da ka sani cewa in karatu ne kai ya Kai kamar yadda da san kake kirawa kake tambaya.
Assalamu alaikum. Lokacin ka yayi.
Tambayar da ne maka batun ɗazu kan cewa ka zo ka gaya mutane yanzu adadi nawa ya kamata ku taimake Shi'a, tun da kai a wajen ka kana ganin sai da me, sai da an kalli maslaha, to gwagwadon wani misali ne.
Malam, lokacin ka yayi, lokacin ka yayi, zamu dawo gare ka. Zamu dawo gare ka, lokacin ka yayi. To waccan magana da na faɗa ta ɓata masa rai gaskiya. Ta taɓa shi sosai. To amma kun je ya zo ya ba da amsa cewa aini ne na fara neman ilimi a wajensa, da haka shi ne malamina. To kaga da bayan ya gama wannan, da ita waccan ka'idar da na ƙare shi ya kamata ya tsokaci kanta, cewa zikiru afradil am laysa dalilan ala takhsis, bal yabqa al am amman ala umumi. Kaga da bayan ya ce ni ne ɗalibinsa, ni ne nake neman ilimi a wajensa, kaga da abin da na yi alfahari da shi na ilimi na ce na koya ma, kaga da sai ka zo ka ce a'a kai fa ka san haka, ko ka ce a'a ƙarya nake yi, gashi ma abin da na faɗa nan ba daidai ba ne. To.
To amma sai ka tsaya kana cewa kai ne malami na, kuma ba kai magana kan ni abin da nace na koya ma ba. To abin da kake magana akai cewa na taɓa kiranka a waya, wannan abu ne na yarinta, Malam Kabiru. Ban taɓa tunanin za ka kawo wannan ba. Ban taɓa tunanin za ka kawo wannan maganar ba. Amma wannan ya ƙara nuna yarintarka gaskiya. Ya ƙara nuna yarintarka. Eh, ni ban taɓa ganin a kira mutum a ce wane yana da littafi kaza, a ce wane na kira kenan abin nan masu shagunan kasuwar Kurmi duka malamai na ne. Dan ina kiransu su ma in tambaye su in na rasa littafi. Ni ban san inda aka zama wannan ba. Da haka darul wace ce, Darul Salafiya malamai na ne, suna nan a Kurmi. Darul Umma ma malamai na ne. Littafi ne aka rasa, aka ce mai yiwuwa akwai a wajen ka, kyautata maka zato ne na kira ka, kuma ka ce baka da shi. Ka tuturo min wani PDF, ko ban buɗe ba ma ni har na gama raddin nawa. Dan dai in girmama ka sai na shiga sai na rubuta maka na ce jazakallahu khairan. Wallahi ban duba ba. Wallahi duk abin da ka turo, wallahi duk waɗannan PDF ɗin ba da buƙatar su. Littafi, wani gundarin littafi ne na tambaye shi. To amma wannan yarintar da kai ta isa ta nuna shekarunka, Malam Kabiru. Allah ta'ala ya ƙara datar da mu. Amma ni abin da na so ka yi shine ka zo kan abin da na ce na ƙare ka na ilimi ɗin nan sai ka tattauna. Na ƙare ka ilimi. Na ce maka mubtilina ɗin nan da Ibn Taymiyyah ya faɗa, nakiratun fi siyaqil isbati tufidul umum. Fa dhikru ba'd afradil am ba'da dhalik laysa takhsisan. Wannan ya kamata ka zo ka gazgata ni ko ka ƙaryata, sai mu gane nan Ibn Taymiyyah ya faɗi sharaɗi ne tsakanin yaƙin arne da arne ko kuma har da ɗan bid'a da arne. Da ka iya magana kan wannan ka'idar da na kawo, da ka warware, to ka kasa taɓa wannan. Kaga ayi Malam Kabiru, kai abin tausayi ne a wajena. Kuma wallahi in na ce wai ka zo kai karatu a wajena, ba yanda ka fahimci abin ba, ba kaskantarwa ba ce. Ba kaskantarwa ba ce. Kiran mutum zuwa ga neman ilimi ba kaskantarwa ba ce. Da kaskantarwa ce, da ya zama a Ƙur'ani akwai kaskantar da manzon Allah. Ko? Da aka ce wa qur rabbi zidni ilma, cewa tafi ka nemi ilimi ko roƙi Allah ya ƙara ma ilimi ko a nuna maka hanyar da zaka samu ƙarin ilimi, da kan kaskantarwa ce, da ma'ana a Ƙur'ani akwai kaskantarwa. Amma ni ba da niyyar kaskantarwa na gaya ma ba. Na gaya ma gaskiya ne. Saboda yanzu gaba ɗaya saɓaninmu ya tari ya ƙare akan ka'idan nan da zaka iya magana kanta. Cewa zikiru afradil am hal huwa takhsis? Ka gane? Sannan ka yadda ma mubtilaini ɗin nan, ka yadda am ne ma? In ka yadda wannan na kira din fi siyaqil isbat am ne, to wannan zikiru ba'd afradiha ba'da zalika hal huwa takhsisun? To da za mu iya tattaunawa ni da kai akan wannan ka'ida ta ilimi, to da ma mun warware abun, ba ma sai mun koma Minhajus Sunnan Nabawiyya ba. Da a nan ma za mu gane Ibnu Taymiyya ya sa sharaɗi ne idan arne da arne suna yaƙi, in za a taimaki wanda yake ɗan baƙi-baƙi akan wanda yake baƙi wuluk, nan ne ake duba sharaɗi, ko kuma ɗan bid'a fasiki fajiri, ɗan bid'a mai jingina kansa zuwa ga musulunci, shi ma in yana yaƙi da wanda ba musulmi ba, shi ma wajen goyon bayansa za a kalli irin waɗannan sharuɗa. In kana so ka warware mana wannan, tattauna kan wannan ƙa'idar da na kawo. Na ce nan maganar Ibnu Taymiyya ɗin nan mubtilina, na ce menene? Na ce na kira ce fi siyaqil isbat tufidul umum. Ina ba ta gabance ni. Sannan waccan gabar ai ba zai ma iya kira ba, bari mu ga zai iya kira lokacin nasa yayi, amma na san bai da ta cewa. Yanzu nan wannan maganar ta Minhajus Sunnan Nabawiyya, lokaci yayi, Kabiru, ka kira in kana da wani abin ta cewa. Don na san shirmanka duk ya bayyana ga al'umma, shirmanka da abubuwanka na sakarci. Ba wai so dai nake in fusata ka ba, amma dai magana ta gaskiya, duk abubuwan da kake wallahi dai sakarci ne gaskiya. Kuma wannan wurin da kake ta kai komo a kai, ga inda za a samu ƙofar warware zancen, ka tsaya kana cewa kai ma malami na ne. To yi magana kan abin da na kawo. Akaramakallahu, babban malamin mu Malam Kabiru Bashir, kai ne babban malamin mu, to warware mana wannan ka'idar da na kawo, ni ɗalibinka, gaskiya ne ko ƙarya ne? Ka yadda mubtilai ne na kira ce? Ka yadda waqa'at fi siyaqil isbat? Ka yadda kuma cewa abin da na faɗa zikiru ba'd afradil am laysa takhsisan? Ka yadda da wannan? Sannan nan A Minhajus Sunnan Nabawiyya ɗinnan da yake ta cewa a duba a duba, Ibnu Taymiyya cewa yayi: walau qaddara anna almuslimina zalamatun fasaqatun muzhiruna li anwa'in min albid'a, da an kaddara ma cewa su waɗannan musulmin fasikai ne, fajirai ne, sun bayyana wani nau'i na bid'o'i, allati hiya min a'zami asba min a'zam hiya a'zamu min sabbi Ali wa Usman, bid'o'in da sun fi zagin Ali da Usman, lakana al-aqilu yadhharu lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairain wa sharri sharrain. Ai wannan maganar da na ajiye maka, ai karatu ne na ajiye maka. Wallahi Malam Kabiru, da na ce maka ka zo karatu wajena, wallahi ba na nufin wulaƙanta ka ko kaskantar da kai, da gaske nake. Na ga buƙatuwar karatun tattare gare ka, na ga cewa lallai kana da buƙatar karatun sosai, shi yasa na faɗa haka. Domin gashi wannan magana ta Ibnu Taymiyya, wai yana fassara ta, wai Ibnu Taymiyya wai ya ce wai a lallai su ƴan uwanmu ne musulmi, ba za mu lura da fasikancin su ko fajircin su ba, wai shine khairul khairaini da sharrul sharraini. Bai san me ma'anar jumlar ba gaba ɗaya, bai san inda ake faɗin ta ba. Khairul khairaini da sharrul sharraini, wannan asar ne daga magabata wanda hujja ce ta wato i'tibarul masalih wal mafasid. Wani daga cikin magabata yake cewa: laysa al-faqihu man alima al-khayra min ash-sharri, walakin al-faqiha man Arafa khayra al-khayraini wa sharra ash-sharraini. Da wannan asar din ake kafa hujja wajen me? Wajen i'tibarul masalih wal mafasid. To shi da Ibnu Taymiyya maimakon ya ce maka a duba masalih wal mafasid, sai ya ɗauko wancan asar din kawai sai ya ajiye a wurin. Wai shi wai Kabiru wai fassara asar din zai yi, wai a duba can fasikancin su da musuluncin su, ko dai da fasikai ne, amma dai ai ƙarshe dai musulmi ne, dan haka za a taimake su ne ba sharadi. Ana abun kunya ne kake yi. Ka fito kana cin mutuncin dattijan malami mai mutunci, yayi karatu na ilimi, ka zo kana taɓa shi, kana faɗin maganganu marasa daɗi a kansa, Malam Bashir Nuhu As-Salafi Kaduna. Gashi kuma kai jahilcinka ya bayyana, kuma al'umma shaida ne cewa lallai kana da buƙatar wani abu na ilimi a wajena. Ba wai dan ni ina da wani girman kai ba, ba kuma wai dan ni ina son kaskantar da kai ba, a'a, iya zallar gaskiyar, wallahi kana buƙatar karatu a wajena. Wallahi fa nace maka, wallahi nace maka, waccan zuwa tambayar ka littafi ne, cewa akai kana da littattafai na hadisi, naji ana koɗa ka, ni na yadda na kira ka kace baka da shi kai ma. Daga baya ka nemo wasu PDF ka turo min. Wallahi na rantse ma da Allah, har na gama raddin da na ban buɗe sakonninka ba. Amma daga baya da naga sakonnin naka, sai naga babu girmamawa, babu mutuntawa, ka turo min saƙonni ban shiga na duba ba. Sai na shiga na duba, sai na rubuta ma jazakumullahu khairan. Idan ka isa ka ɗauko chatting ɗin da ke tsakanina da kai ka sa social media a gani. Ma'ana duk wanda aka tambaya littafi shine malami, ya zama malamin mutum. Haka wannan shirme ne, Malam Kabiru, wannan shirme. Amma ni yanzu gashi na kawo abubuwa na ilimi, baka san me ma'anar lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairain wa sharri sharrain. Baka san nan me Ibnu Taymiyya yake magana ba. Yana magana to anan sai a tsaya a duba meye maslaha, ba ka taimaki arne akan dan uwanka musulmi ba, sai an duba menene maslaha. Idan fasiki ne, fajiri, yanzu misali kamar da misalin da nake ta yi ɗazu, su Turji ɗin nan, Bello Turji, da suke ta kidnapping ɗin mutane da makamai, suna daji suna ta yakar mutane, suna karɓar kuɗin fansa. Idan arna suka zo suna yakar su, kaga nan sai Ibnu Taymiyyah ya ce lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini. Anan mu taimaki arna da suka zo yakar su Bello Turji a gama da su Bello Turji, ko mu je mu taya su Bello Turji su yaƙi arnan da suke yakar su? Ne muku wannan karatun ne don ku gane. To a wajen Kabiru Bashir Abdulhamid, ga wani ilzami zami maka, in ka isa ka amsa. Bisa ga wannan ka'idar da ka kawo, idan arna suka zo suna yaƙi da Bello Turji, fasiki, fajiri, ko ɗan biɗa, ɗan Tijaniya, ko dama suna wazifa, ɗan Tijaniya ne. To arna suka zo suna yaƙar Bello Turji, shi a wajen Bashir Kabiru Abdulhamid, babban malaminmu, shi yana ganin za mu je mu taya su Bello Turji ne yaƙi. In ka ce ba za a taya Bello Turji ba, To nan fassarar da kai, ashe ƙarya kake yi. Ashe ƙarya kake yi. Mutumin da yake jingina kansa zuwa ga musulunci, in arne yana yaƙarsa, ba kai tsaye ake cewa za a taimaki musulmi ba kawai. Maslaha da mafsada ake duba. Menene maslaha, menene mafsada? Ka gane? Da haka yanzu ni ga tambaya ta: arna suna yaƙar Bello Turji. Yanzu mu je mu taimaki Bello Turji akan arna saboda ya jingina kansa zuwa ga musulunci, ko ba haka ba? In ya fara jawabi ma da inna alhamdulillah yake fara ne ko da alhamdulillah? Me yake fara? Bismillah ko? Sai ya basmala, ya isti'aza. Kuma ya ce Allah yana nan da mu, ya ce ga Allah muka dogara, ko haka ne ko ba haka ba? To yanzu Bello Turji musulmi ne, arna suka zo ya ƙasa, akwai sharaɗi nan ko ba sharaɗi? A taimaki arnan kai tsaye, mu taimaki Bello Turji saboda musuluncinsa akan arna, ko kuma nan za mu tsaya dai mu duba mu ga meye maslaha, meye mafsada? To nan Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, ‘yan uwanka ɗalibai sun ce karatu ya fita. Ban sani ba ko kai ma za ka samu zuwa sati mai zuwa. Amma ‘yan uwanka ɗalibai nan sun ce su sun gane. Nan su sun ce sun gane, tare da girmamawa gare su, saboda gaskiya bai kamata in kamanta ka da su ba. Saboda su sun dage wajen neman ilimi, kuma su ba mu kama su da irin abubuwan da muka kama ka da su na jahilci. Gashi ka zo ka ɗauki wannan khairul khairaini, ga abin da kake faɗa a kai, baka fahimci ma me ma'anar maganar ba. Can ka je ka ce ba sharaɗi, an yi, an buga, an buga, an saka ka fassara, ka ce eh to ga sharaɗi na. Sai ya tsallake bai da aka dawo da shi. Da aka dawo da shi wai subhanallahi. Wai subhanallahi. To Kabiru, ka san abin da zamu yanzu? Yanzu ba maganar waya ba ce, tunda kana Kano ina Kano. To mu tafi second option. Mu tafi zaɓi na gaba, shine magana da ka fara cewa Usaimin na Kaduna, ka fara ce masa ka amsa munazara, zaka je Kaduna ka zauna da shi. To dai na kiran waya ma ba shi ba zancen minti biyar biyar. Zo nan, ko kuma ni ka gaya min inda kake, ga ai ga lambar wayar ka. Ko gaya mana ina ne za mu haɗu da kai ai zama akan wannan ƙadiyar. In har yanzu kai baka gane ba, to ga tambaya nan ka amsa. In ba za ka amsa tambayar daga nesa ba, to mun amsa munazarar. Na ɗauke ta daga Kaduna na dawo ma ita Hotoro. Na taimaka ko ban taimaka ba? A tsadar fetur. Na taimaka. Na taimaka. Da aka ga ɗalibai nan sun taru, lokacin karatunmu ya yi, to da haka dole Malam Kabiru nan za mu dasa aya kawai, in dai kana da wani abu sai ka biyo daga baya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abu Aman.
Malam, barka ku da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci.
Malam, ya ƙoƙari kuma Allah ta'ala ya karɓa muku.
Na samo Na samo muku wani ɗan uwa ɗalibin ilimi.
Allah ya saka muku alkhairi.
Shi ma zai sunansa zai iya daɗuwa cikin ɗaliban Baffa Hotoro.
Mumtaz.
Shine Kabiru Bashir Abdul Hamid. Wannan maganar, Malam Kabiru, ina faɗin wannan maganar ba dan kaskantar da shi ba, ba dan kuma ni in yi girman kai ba, saboda abubuwa na ilimi da na buɗa masa. Na buɗa masa abubuwa na ilimi sosai.
Ta yadda yake ga kamar zikiru afrad. Na'am.
Yawwa, wannan qadiya ta zikiru afradil am ɗin nan da yake ganin ta takhsis lil am as-sabiq.
Na'am.
Kuma na faɗaɗa masa matsalar akan ma mu zo ma mu tattauna cewa ma ina umumi ɗin, ina kuma zikiru afradil am ɗin. To amma sai ya ce min wai ni ma ɗalibinsa ne, kaza da kaza da kaza. Ya ce na taɓa kiransa na tambaye shi wani littafi ko yana da shi. To shine na ce ashe
Da dai bai ka kira ko ka kira Darul Umma.
Eh.
Bai ka kira Darul Umma.
Me ko in kira Darul Umma ko in kira Darul Salafiya? Sai na kira shi, to shine ya ce ai shi ya fara karantar da ni saboda ya turo min wasu PDF.
To ai shi ke.
Ina ba ta ka fahimce ni.
Yanzu ya gane wannan matsala ɗin ko ita bai gane ba tunda
Ai ya ƙi magana. Ai ya ƙi magana. Shine shi yasa na bawa wa ɗalibai ilimi, na ba su haƙuri da na kamanta su da shi. Sai na ba su haƙuri, na ce su yi haƙuri, saboda shi gashi ana ba shi karatun ya ƙi magana. Ya ƙi ya ce ya gane ko ya ce bai gane ba. Ina ba da muna fahimta.
Ya ce bai gane ba, a kare mai bayani.
To ya ƙi ya magana. Saboda Malam Habibu, tsaya ka ji wata magana. Wato abin da muke tattaunawa da shi, gabar da muka zo gaba ce mai mahimmanci, da ya iya taɓa abin da na kawo na ita wannan ka'ida ta usul, to da an samu an warware cikin sauƙi. Shi abin da yake gani, da ya ce ba sharaɗi kwata-kwata, to amma da muka je ya tsallake haka, muka dawo da shi, muka ce sai ya karanta wurin. To da ya karanta ɗin sai ga sharuɗa sun bayyana. Muka ce sharaɗi ne, ya ce eh, sharaɗi ne.
Alhamdulillah.
To To da ya yadda cewa sharaɗi ne, sai ya makale akan cewa amma ai ana magana ne tsakanin kafiri da kafiri.
Ya samu ka wannan ya
Wai saboda Ibn Taymiyyah ya ce ka ahlil kitabi wal mushrikina. To haka maganar gaba ɗaya ta shafi ka ahlil kitabi wal mushrikina. Wai da aka ba da misali da su, to da haka maganar ta takaita ne a kansu. Idan ba arne da arne ne suke yaƙi ba, ba a sa sharɗa wajen taimakon wanda kafircinsa ake ganinsa da ɗan sauƙi-sauƙi. To kaga wannan maganar da zai iya tattauna ita wannan ka'idar da muka kawo, kaga da ai an samu an fita.
Da an samu an fita, da an samu an fita, ko kuma malam, don a taimaki masu sauraro su gane cewa ana iya neman taimako ko ana iya tarayya da wani ma wanda ba musulmi ba akan wani musulmi. Ba za su ja da mu ba yanzu da za a ce za a yaƙi Boko Haram yadda mutane suka san su Bello Turji. Ba za su ja da mu ba dan ana yaƙin ga Muhammad ga Jacob. Ba za su ja da mu ba dan an nemi taimakon Amerika ko dan an nemi taimakon duk wata kowa wajen yaƙi ga aƙidar Boko Haram matsayin su na mabarata, tare da cewa suna jinginuwa zuwa ga musulunci. A tambayi Kabir Abdulhamid, yana ganin idan gwamnatin Najeriya ta nemi taimako na Amerika akan 'yan Boko Haram, yana hatta mu nemi Allah ya taimake su akan 'yan Boko Haram. Yana ganin haka ya koko baya gani, yana ganin tunda 'yan Boko Haram musulmi ne, mu nemi Allah ya taimake su akan waɗancan?
Malam Habibu, kama ka sani, kama kana zaune, ai tambayar da muka yi masa kenan, amma mu ma mai sauƙi ma muka yi masa, ta Turji muka yi masa. Muka ce ga Turji nan dai fasiki, fajiri, dan bid'a. Kuma musulmi ne, yana jingina kansa zuwa ga musulunci. Idan America ta zo tana yaƙar Turji, yanzu wajibi ne yanzu mu taimaki Turji akan America saboda wannan ka'idar da ya ce babu sharaɗi, dan ya ce ba sharaɗi.
Yawwa, to kaga
Ya ce in dai musulmi ne arna suke yaƙarsa, to ba sharaɗi.
Shi ya nuna cewa sababin faɗan ana sababin faɗan.
Shi kuma Turji shi kuma Sai an duba sababin faɗin.
Faɗan akai.
Eh. Shi kuma Turji, abin da muka sani, Turji musulmi ne, amma fasiki ne, fajiri, dan bid'a.
Zalimi ne a wannan kadiyar. Zalimi ne a wannan kadiyar da Amerika take ya kasa ba. To tunda bai da gaskiya, za mu kalli wannan rashin gaskiya ne ko za mu ci tunda musulmi ne ko bai da gaskiya shine mai gaskiya?
To ka gani, to kaga maganar da ake yi a nan shine abin da ba su gane ba ko ba za su iya amsawa ba. In dai ka ce wai ka'idar shine in dai ai arne yana yakar musulmi, to ba sharaɗi, kawai ka goyi bayan musulmi. Wannan ka'idar ba za su iya taimakonta ba har abada. Kuma ƙarya ne, ƙarya ne, har abada wannan maganar babu ita a maganganun Ibn Taymiyyah. Wannan maganar babu.
A musulunci duka ba su
Ai kan ma topic din namu cewa wai akwai ta wai maganar Ibn Taymiyyah, wallahi ƙarya ne. Ba inda Ibn Taymiyyah ya ce in arne da musulmi ana yaƙi kawai ka taimaki musulmi.
Ina ga abin da yake shige musu duhu shine akwai bambanci tsakanin ana faɗa tsakanin kafiri da ɗan bid'a da bid'arsa bata kai shi ga kafirci ba. To ba ma taimakon aƙidar kafirci ne akan aƙidarsa ta bid'a. Akwai bambanci tsakanin wannan cewa me ake taimako.
Yanzu misali Bello Turji, ai ba mu taimaki America ba, za mu taimaki America akan aƙidar Bello Turji ba, amma za mu taimaki America akan aikin nan na Bello Turji na zalunci. Kenan ashe lokacin da ake yin fada ko kake magana cewa 'yan biɗa, ya kamata ya fara gane cewa wai taimakon kafirai akan 'yan biɗa ko kuma taimakon su ko kuma kin zama tare da 'yan biɗa, ya kamata ka gane 'yan biɗa nan ni a guri na kallon su kafir. Yanzu Jalo Jalingo ya bid'antar da 'yan Shi'a Rafida da yake kafirta su. Sun saki ɗin nan ya ce kawai 'yan biɗa ne. Saboda me? Saboda ya gina maganarsa ta cewa me, su musulmi ne, saboda haka sai in ɗora cewa wai ba za a taimaki aƙidar Amerika ba akan aƙidar su ta 'yan biɗa ba. Kuma magana taimakon aƙida muke ba mu. Magana muke yi ta wata maslaha da ba ta aƙida ba. Amerika ba dan addini take yaƙar Iran ba. Idan dan addini ne, uban waye faɗa a duniya cewa wai Amerika tana kallon Iran da addinin da babu shi a Saudiya? Idan addini ne, ba nan Ka'aba take ba? Idan addini Amerika take yaƙa, ina su tafi Iran gurin Majusawa? Za ta taho tushen musulunci ne ai. Ba matsala ce ta addini ba.
Malam Habibu.
Ita ma Iran ba ta faɗa da Amerika.
Malam Habibu, ai karka tafi da nisa, nan ɗin nan da ka kawo shi ya isa haka. Cewa kawai ga yaƙi nan tsakanin Turji da Amerika.
Shi kenan.
Ya fito ya ba mu fatawar cewa mu goyi bayan Turji saboda musulmi ne akan Amerika saboda arna ne. Zai iya wannan fatawar?
Kawai shi kenan.
Iya wannan fatawar muke nema. Kuma kana ji, Malam Habibu, yanzu da ya ce zai je Kaduna munazara, to yanzu na sauƙaƙe masa cewa yanzu munazara nan ya zo mu yi ta a nan Kano. Ka gane?
Kaduna kuma zai samu munazara Kaduna?
Zai tafi munazara Kaduna, sai na ce masa to ya zo mu yi ta a nan Kano. Kaga magana ta ƙare. Da haka ya zo nan Kano yanzu ma muna kashe wannan za mu fara karatu dan ɗalibai sun taru, lokaci yayi, dama muna karatu yau Alhamis. To amma duk da haka bayan la'asar ake farawa, amma muka sake ara masa lokaci muka tattauna da shi. To da haka yanzu mun ba shi dama ta idan yana ganin zai zo a tattauna ido da ido, a zauna a yi karatun, to sai a zauna a yi haka ido da ido, tunda ni ga na a Hotoro, shi kuma shi ma ina ji yana nan Tarauni ma, an ce gidansa yana nan Tarauni ba nisa. Da haka kaga Hotoro da Tarauni ai kaga ba ga baki ga hanci. Da haka Kabiru Bashir Abdulhamid, idan kana da wani abu wannan tattaunawa, jazakumullahu khairan Malam Habibu, hayyakumullah. Da haka idan kana ganin da wani abu a ƙari, kana ganin akwai ƙarin wani abu da ya kamata ka zo ka faɗa bayan duk waɗannan damammakin da muka baka, baka taɓuka komai ba, kana ganin kana buƙatar a ƙara baka wata damar, to ba ta kiran waya ba, zo mu zauna ido da ido. Ina ba ta ka fahimce ni. Mu yi magana da kai yanzu, ka sa mana lokaci, ka gaya mana yaushe za ka zo ko yaushe za mu zo ko ina za mu haɗu, sai a zo da littattafan ma a dinga karantawa. A zo da littattafan gaba ɗaya a zauna, mutane suna gani, a sa kyamara, gani ga ka, mu zauna a ƙasa a zube komai da komai a tattauna. Ina ga haka zai fi sama da ka dinga kira kara ta ɓata mutane lokaci, ka kasa tattauna abubuwan da ake faɗa. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.